الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake nuna muna wannan yammacin. A yau muna 22 ga watan Sha'aban, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama shekara ta 1445, wanda ya daidai da 3 ga watan uku miladiya shekara ta 2023, a 24 ko? Na'am. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kai tsaye za mu ci gaba da karatu a wannan littafi mai albarka na Rijalun wa Nisa'un Haular Rasuli sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, shafi na 87. Sai dai kada a manta, a bayaninmu bayani ne akan a sahabi mai suna Talhatu bin Ubaidillah. A darasin da ya gabata mun karanta wani abu abin da ya shafi jihadinsa, jihadin da ya a rayuwarsa da irin gudunmawan da ya ba da, musamman ghazwatu Uhud. Ghazwa na farko da aka yi a musulunci, ghazwatu Badr, bai samu halatta ba kamar yadda muka yi bayani a kansa. Sai dai da aka zo ghazwatu Uhud ya nuna jarumtansa lokacin da galaba yayi inqilabi aka juya akan musulmi, musulmi suka koma suna gudu suna hawan saman dutse. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance daga shi sai mutum 12 kamar yadda riwaya ta zo. Daga cikin 12n ɗaya daga cikinsu shine Talhatu ɗan Ubaidullah. Talha, manzo Allah yana cewa wane ne wanda zai tinkari wannan jama'an? Talha ya ce shi. Manzo Allah ce ka tsaya inda kake. Haka aka yi har 11 gaba da aka kashe su. Ya rage daga Talhatu bin Ubaidillah sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Talha shi kadai yayi yaƙin da mutum 11 ne suka yi. Da haka sai da kafirai suka juya suka gudu. Manzon Allah zai hau wani dutse, falalin dutse mai girma mai tsawo. Talha kuma ya sunku yayi duka, manzon Allah ya hau bayan sa ya hau saman wannan abu. Mun karanta wannan ko mun karanta ba? Wannan wani abu kin daga cikin jihadin sa. Har kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana ce masa aujaba Talha, ya ce ya wajaba dole Talha ya samu aljanna. Muka ce da muka kalli wannan a mawqifi na biyu kenan. Mawqifi na farko manzon Allah ya ce a gaya ma Talha shi dan aljanna ne kai tsaye. Wannan mawqifi na biyu ne manzon Allah ce masa dan aljanna ne. Karatu mu ne yau insha Allah istishhaduhu, istishhaduhu ai shahadarsa. Me ma'anar shahada? Shine kashe shi da aka yi ta hanyar Allah. Dama kada manta ai mun karanta manzon Allah ce shahidun yamshi alal ard, ko duk wanda ke son ya ga shahidi yana tafiya a ban ƙasa ya kalli Talhatu dan Ubaidillah. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce. A Talha shahada yayi saboda an kashe shi ne ta hanyar Allah, kamar yadda za mu ji insha Allah. Wa ala ar-raghmi min anna Talhata radiyallahu anhu lam yastashhid fi ghazwat Uhud wa lam yastashhad في غزوة أهد، إلا أن النبي صلى الله عليه وسلم أخبر وهو الصادق المصدوق باستشهاده. Duk da kasancewan Talha ɗan Ubaidillah, Allah ya ƙara masa yadda, ba a kashe shi a yaƙin Uhudu ba, ma'ana bai yi shahada wannan yaƙin ba, sai dai Annabi tsira da amincin tabbata gare shi ya labarta wa sahabbai, ya faɗa cewa shi manzon Allah shine mai gaskiya kuma wanda dole ne a gaskata shi. Yace Talha ɗan Ubaidillah kashe shi zai ta hanyar Allah, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Ghazwatu Uhud kuma ba kashe shi ba, yayi yaki, yayi yaki, ba kashe shi ba, amma manzon Allah dai ya ce Talha dan Ubaidillah za a kashe shi ta hanyar Allah. Babu yaƙin da manzon Allah ya fita sai tare da Talha dan Ubaidillah, banda ghazwatu Badr kadai. Duk wani yaki da manzon Allah ya fita tare da Talha ake fita. Malaci fa an Talhata qal, shi Talha an rawaito daga gare shi da kansa ya ce inna ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qalu li a'rabiyyin jahil. Wata rana sabon manzon Allah suna zaune a majalisin manzon Allah, sai suka ce wa wani mutumin karkara, balarabin ƙauye, jahil, wanda mutumin akwai alamun jahilci tattare da shi. Da aka ce jahilci, akan iya kallon wani mutumin karkara ce wannan bai fahimci yanayin 'yan birni ba, jahili ne game da me yanayinsu. Da wata muna fahimta. To suna zaune da wannan mutumin karkara ɗin, wannan ba ƙauyen balaraban, sai suka ce ma wannan balaraban ƙauye, salhu, ka tambaye shi, ya tambayewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amman qada nahbahu man huwa. Aya ta sauka a cikin suratul Ahzab, Allah ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum ma ahadullah alaihim faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Allah ce cikin mumunai akwai wasu gwaraza, akwai maza daga cikinsu, sadaku ma ahadullah alaihi, sun gaskata abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu alkawari. Sai Allah ce faminhum, daga cikin wannan mazajen mumunan, man qada nahbahu. Me ma'anin qada nahbahu? Daga cikin su akwai wanda ya cika alkawarinsa sa'annan yayi istishhadi ta hanyar Allah. Wannan ayan da ta sauka, sahabbai suka ce suna kyautata zaton cewa ayat ta sauka ne kan Anas bin Nadhr. Anas bin Nadhr shi ma bai halarci ghazwat Badr ba, amma yayi bakin ciki, yace idan Allah ya sa aka wani yaƙi ya bayyana na musulunci, Allah da manzansa za su ga abin da zai yi. Anas bin Nadhr lokacin da mumunai aka juya ake gudu ake hawa sama lokacin a yaƙin Uhud, lokacin shi ma sai fara tinkaran kafirai, yana sara ana saransa, ya kashe a kashe shi, ya kashe a kashe shi. Aka babu wani guri a jikinsa sai in kaga alamun yanka, an kai mai sara da suka a jikinsa, da haka Anas ya mutu. Aka ce da aka zo duba Anas, gawarsa ba a gane ba, sai wata ‘'yar uwarsa ta ce wannan ɗan uwanta ne, ta kalli yatsansa ta ce yatsan ɗan uwanta ne, wannan shine Anas bin Nadhr. Sai mu sabai suke cewa suna tsammani, suna zaton wannan aya minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai, suka ce wani ayat ta sauka ne a kansa. Don saboda Anas lokacin da kafin ya tinkari wa'annan abin nan kafiran da dabino a hannunsa, ɓarin dabino guda biyu, rabin na hannunsa yana ci, sai ya ga cewa kafin ya gama cinye wannan dabinan, dabin zai jinkiri gurin shiga aljanna, sai ya jifa da dabino. Aka ce Anas ina zuwa? Yace ilal jannati bi idnillah. Yace yana jin ƙanshin aljanna a Uhud. Yace suna ganin wannan aya a kansa ta sauka. Da fatan muna fahimta. Amma da sabai suke zaune sai suka ce wannan balaraban ƙauyen, tambayi manzon Allah akan wane ne wannan aya ta sauka, amman qada nahbahu man huwa. Da Allah ce fa minhum man qada nahbahu ɗin nan wane ne shi? Wa Allah ta'ala ke nufi? Me yasa suka ce shi ya tambayi manzon Allah, su ba tambayi manzon Allah ba? Wa kanu la yajtari'una ala mas'alatihi, ay la yatashajja'un, ba su da ƙarfi, mana ba su da ƙarfin zuciyar yi ma manzon Allah tambaya saboda nauyin manzon Allah. Ba su da jarumtan yi ma manzon Allah tambaya. Yuwaqqirunahu, suna girmama manzon Allah, wa yahabunahu, suna ganin kwarjinin manzon Allah a idanunsu. Don shi wata tambayan ma idan za su yi wa manzon Allah suna jin nauyi. To sun san wannan ai shi bai san daban garin ba ko? Suka ce ka tambayi manzon Allah.
Fasa'alahu al-a'rabi, sai wannan balarabe ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da mace manzon Allah, minhum man qada nahbahu man huwa, wa Allah ta'ala yake nufi, waye wannan mutumin? Fa a'rada anhu, sai manzon Allah ya kauda kai daga wannan balarabin, bai tanka mar ba, bai bashi amsa ba. Thumma sa'alahu, sai kuma sake maimaita wannan tambayan ga manzon Allah. Fa a'rada anhu, manzon Allah sai sake kauda kai. Thumma sa'alahu, sai sake tambayan manzon Allah na uku. Yana tambaya na uku, fa a'rada anhu, manzon Allah sai kauda kai, bai ce mai komai ba. Thumma inni ittala'tu min babil masjid. Talha ya ce sa'an nan ba ɗau lokaci ba sai gari na ƙullo ta ƙofar masallacin, na shiga masallaci. Wa alayya thiyabun khudr, ya ce ina sanye da wani tufafi, koren tufafi ne a jikina. Na shigo daidai wannan lokacin. Walamma ra'ani annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da annabi tsira da aminta su tabbata gare shi ya ganni, qala, sai ce aina sa'ilu amman qada nahba, ina wanda ke tambayan nan game da wanda suka gaskata alƙawarin Allah, suka cika alƙawarin, sa'annan suka mutu ta hanyar Allah, ina mai tambayan nan yake? Qala al-arabi, sai wannan balaraban ƙauyen ya ce ana ya rasulullah, ya ce manzan Allah ni ne gari, ni ne wannan tambayan. Qala, sai manzan Allah sai ya dubi Talhatu dan Ubaidillah ya ce kaga wannan, hadha mimman qada nahba, wannan ɗaya ne daga cikin waɗanda suka cika alƙawarin da suka ɗauka da Allah, sa'annan kuma suka yi shahada ta hanyar Allah, wannan ɗaya ne daga cikinsu. Amma yana raye. Allah ce minhum man qada nahbahu ko? Sai ce to wannan ɗaya ne daga cikin man qada nahba, ɗaya ne daga cikin su. Minhum, min littab'id kenan, wani ɓangare ne daga cikin su, ashe ba shi kaɗai ba ne. Dala ce fa minhum man qada nahba, daga cikin su su mumunan, sai ce wannan ma ɗaya ne daga cikin su. Kaga duk wannan manzo Allah yana tabbatarwa Talhatu dan Ubaidillah cewa kashe shi zai ta hanyar Allah. Amma wannan ba zai sa gobe in an ce za a fita yaƙi ba zai fita ba. In kai za ka ce in na fita za a kashe ni ko? To su kamar mutuwan suke kira cewa ta zo. Saboda sun riga sun isti'idadi, sun mata isti'idadi, sun riga sun mata tanaji. Shin kai ka mata tanaji? Kana jiranta? Fahimtum? Allah ta'ala ya samu dace. Wa tamurru al-ayyam wa Talhatu bi jiwarin nabi sallallahu alaihi wasallam. Malaci kwanaki suna shudewa. Talha da'iman kowane lokaci yana gefen manzan Allah fi kulli mawqifin, a duk wani mawqifi matsaya da manzan Allah zai tsaya sai ka samu Talha tare da shi. Yaƙi za fita sai ka samu Talha tare da manzan Allah. Wata tafiya ce ta kawo manzan Allah zai je wata haja sai ka samu Talha tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi mururil ayyam, da tafiyar lokaci da'iman haka ake samun Talha tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa anhu radin. Manzan Allah tsira da amsa tabbata gare shi ya rasu, ya bar duniya yana mai yarda da Talha. Shin a tsammaninka manzan Allah zai yarda, zai so wanda Allah baya son sa? Zai yarda da wanda Allah bai yarda da shi ba? Da fatan muna fahimta. Kenan wannan yardar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa Talha da kuma ƙaunarsa ga Talha alama ce da ke nuna Allah ya yarda da Talha kuma yana ƙaunar Talha. Ko za ka fidda Talha daga cikin sahabban da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya a kansu a Hudaybiya? Kada mu manta ai ya ce duk inda manzon Allah ya tsaya sai kaga Talha wannan gurin ko? Kenan shin sulhul Hudaybiya da Talha ko babu Talha? Yana nan. Ba su ne wanda Allah ya saukar da aya yake cewa laqad radiyallahu 'anil mu'minina, haka ai take ko? Idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati, ba su ba ne? Da Talha ko babu Talha? Da Talha ciki ko? Idan ka yadda da wannan, manzon Allah ya rasu yana mai yadda da Talha. Kafin rasuwan manzon Allah, Allah ya saukar da aya ya gaya wa manzon Allah da duniya ga baki ɗaya cewa ya yadda da Talha, saboda Talha yana daga cikin waɗanda suka yi manzon Allah mubaya'a ta shajarati. Fahimtum? Ka gaskata wannan maganar? Ka yadda? To me alaƙarka da wanda ya ce bai yadda da Talhatu ba? Yanzu ga maganar Allah, Allah ya yadda da Talha. Ga maganar manzan Allah, manzan Allah ya rasu yana mai yarda da Talha. Ya ce wa Talha kai ɗan aljanna ne. Mawqifi na biyu ce aljanna ta wajaba ga Talha. Ga mawqifi na uku a Alƙur'ani Allah ce ya yarda da su Talha gaba ɗaya. To don wani ya ce bai yarda da Talha ba, shin zai rage wani abu a matsayin Talha? Zai rage darajarsa? Duk duniya a hada ce ba a yarda da Talhatu ba, Allah ya yarda da shi? Manzon Allah ya yarda da shi? Yana bukatan yardanka ko yardata ko yardanta ko na wani? Baya bukatan yardan kowa tunda ya samu yardan Allah. Shi ya kai wanda kake baya kake suka ga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya bar duniya yana mai yarda da su, yana mai ƙaunar su, yana mai son su. Ka ci gaba da adawarka, ka ci gaba da ƙiyayyanka, sun samu soyayyar wanda kowa ke neman soyayyarsa shine Allah subhanahu wataala. Bayan ko sun samu soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Fahimtum? Malam shi gaba yana bayani sai yake cewa falamma kanat qadiyatu Uthman. Kaga yanzu malam yana son ya zo muna bayan rasuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama abubuwan da suka faru, abubuwa sun faru da dama bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin abubuwa mafi girman da suka faru shine akwai qadiyya na Uthman ibn Affan. Uthman ibn Affan shine madha yuqal khalifa na uku ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Abubakar shine khalifa na farko, khalifa na biyu shine Umar, khalifa na uku shine Uthman. To an samu wata qadiyya, akwai wani abin da ya faru a wani lokaci na Uthman, shine jama'a wasu suka yi abin da ake cewa mu'amara. Wannan al-mu'amara waɗanda suka tashi suka yi zanga-zanga na kan babu gaskiya, wannan mun karanta, duk wanda ke bukatan cikakken bayani akan wannan yakan iya komawa ga karatunmu da muka yi hikmatun min tarikh. Haka ne ko? Da fatan mun fahimta. Mun yi bayani game da wannan mu'amarar da suka yi, wanda shi mu'amara kuma shine wani tsari ne da mutane suke tsara wannan tsarin da manufa wadda ba ta da alaka da shari'a. Ko ka ce mutum guda biyu ko sama da biyu su shirya za su aikata wani aiki wanda kuma ƙarshen aikin laifi ne zai abin zai faru. Wannan mu'amara kenan. To wannan qadiyya da ta faru, mutanen gurare da dama suka tattaru suke zanga-zanga a garin a Madina, suka yi wa gidan Abu Umar abin nan Usman kawanya cewa sai sun kashe Usman. To da wannan qadiyan abin ya faru, i'tazala an shi Talha sai ya fita bai ce komai ba akan wannan mas'alar da take faruwa. Da fata muna fahimta. Fa nasabahu ba'd an-nas ila tahammul min, sai wasu mutane suka danganta shi daga cewa yayi jifa da abin da ya kamata ya ɗauka da muhimmanci. Ina ake danganta shi kamar wani abin da za a ce kamar yana da wani masaniya game da wannan abin. Yasa lokacin da ake bayani sai ya fita bai ce komai ba. Har abin da zai faru ya faru, aka kashe Uthman. Bayan an kashe Uthman, aka tabbatar da Ali dan Abi Talib a matsayin khalifa. Kada ku manta ku koma baya ku duba karatun, wanda ke buƙata ya samu al-awasim, wani littafi da ake cewa al-awasim min al-qawasim, ya duba zai samu ƙarin bayani. Ko ka duba littafin hikima karatun da muka yi a baya. Da fatan muna fahimta. Idan mutum ka duba wannan karatu, mai magana cewa sahabbai da ba su zo sun taimaka wa Usman ba, ba su yi yaƙi sun kare wancan ba, akwai dalilai kaman guda uku wanda duk mai magana akan su. Saboda lokaci ba za mu iya sake dawowa da wannan duk gabaɗin bayanin ba. A koma a samu wancan kashi, so insha Allah za a samu wannan bayanin insha Allah. Da fatan muna fahimta. Bayan kashe Uthman, Aliyu ya zamo, aka maida Aliyu a matsayin shugaban musulmi, amirul mu'minina, shine khalifa na musulmi. To mun san akwai abin da ya faru wanda Muawiya bai mika wuya ba. Kuma dalilin sa na waɗanda suka kashe Uthman suna tare da Aliyu, da abin da ya faru masu yawa wanda mun yi magana kansu babu lokaci. To lokacin Talha ibn Ubaidillah da Zubair ibn al-Awwam da Aisha matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama sun haɗa kai, amma tafiyarsu da suka fita za suka nufi inda Basra kenan ko Kufa ma'aziratan. Wannan tafi da suka yi da wata manufa ce ta sulhu, da wata muna fahimta, dan daga aikin hajji ne aka kaure aka wuce wannan gurin. Tafiyar lokacin Aisha tana kan wani raƙumi, ya sake cin wannan ma'araka, ma'arakat maza ko waqa'atu Jamal, da fata muna fahimta. Tafiyar sai kasance ƙarshe abin da ake buƙata ba a samu ba, saboda wasu munafukai sun shiga wannan ɓangaren suka kai hari, suka kai wancan ɓangaren kuma suka kai hari. Sai wayannan suka ce wayancan sun kai musu hari, can suka ce can an kai musu hari. Sai abin ya zama kamar an samu saɓani, an samu yaƙi, faɗa tsakanin wancan ɓangaren da wannan ɓangaren, ɓangaren Ali ɗan Abi Talib da ɓangaren da su Talha suke. To lokacin da aka zo aka haɗu a wannan waƙa, ijtama'a bihi Ali bin Abi Talib fa wa'adahu, sai Ali ɗan Abi Talib sai ya zo kafin a yi wannan yaƙin, sai Ali ɗan Abi Talib ya musu wa'azi. To wa'azin da yayi da nasihar da yayi, fata'akhkhara, yayi ma Talha wa'azi, ya masa nasiha, sai Talha sai ya ja da baya, bai shiga cikin wannan abin da ya faru na yaƙi ba. Fa waqafa, ya samu wani guri can ya tsaya, bai shiga cikin wannan yaƙin nan fa da aka yi ba, fi ba'd sufuf, a can gurin wani sahu bai shiga cikin yaƙin ba. Yana tsaye wasa lokacin ana wannan yaƙin, faja'ahu sahmu gharbin, sai ga wani abin nan kibiya ko ka ce mashi wanda yake ba a san wanda ya jefa ba, shine gharb, baƙon abin nan ba san wanda ya yi wannan jifan ba. Fa waqa'a fi rukbatihi, sai ya samu gwiwarsa, wa qila raqabatihi, wasu kuma ce kamar wuyansa. Kaga rukba, rukba bil kaf gwiwa kenan ko, raqaba raqabata, wani kuma yana nufin unuk, wuyarsa. Famata radiyallahu anhu, sai silan dalilin mutuwarsa. Mata fi sabilillah. Me yasa ya fita? Ya fita saboda neman sulhu tsakanin ɓangarori guda biyu aka kashe shi. Fi sabila ko ba fi sabilillah ba ne? Fi sabilillah. Kuma manzon Allah ya ce shahidun yamshi alal ard. Wannan kibiyar da aka haɓa ko wannan mashin da ya samu gwiwarsa ko gwiwarsa yi dalilin mutuwarsa. Qala adh-Dhahabi, Imam adh-Dhahabi ya ce qatil Talha fil wizr bi manzilati qatil Ali. Wanda ya kashe Talha dan Ubaidillah a gurin ɗaukan laifi daidai yake da wanda ya kashe Ali dan Abi Talib, duk matsayin su ɗaya. Ai mun karanta a baya ko matsayin wanda ya kashe Ali dan Abi Talib. Har akwai wanda ya min tambaya, shin wanda ya kashe Ali dan Abi Talib bai san da hadisi nan da manzo Allah ya faɗi ba, ko sahabi ne ko tabi'i ne? Ai an tuna ko? To kaga girman laifin wanda ya kashe Ali dan Abi Talib, haka girman laifinsa wanda ya kashe Talha yake, ba bambanci, kamar da Imam Zahabi yayi a wannan bayani da isnadi mai kyau, wanda Imam Al-Haythami ya ruwaito a cikin abin ya ruwaito, haka ma Imam Tabarani shi ma ya ruwaito da isnadi mai kyau. Talha dan Abi Talib wannan shine istishhadin sa, wannan ne dalilin mutuwarsa, nan aka kashe shi. An gama yaki, Talha na kwance a cikin ƙasa. Ali ɗan Abi Talib sai shi ya shiga tsakanin ɓangarorin nan guda biyu, duk wanda aka kashe shi ya haɗa su kuma ya musu sallah. Ya haɗa su, ya musu sallah, ya kuma binne su da kanshi, duk ɓangarori guda biyu. To lokacin da Ali ɗan Abi Talib ya shigo wannan jama'ar sai ga Talha an kashe shi, shine ma ce Aliyun yatarahamu alaihi. Ali yana masa addu'ar rahma, yana ce Allah ya jin kanka ya kai Talha.
Yanzu duk wanda ce shi masoyin Aliyu ne amma yana ƙin Talha, shin idan ka ɗau Talha ba musulmi ba ne, ina da tambaya, in wanda ba musulmi ba ya mutu, ana nema masa cewa Allah ya jin kansa? Ana yi masa addu'a? Ai idan ka ce Allah ya jin kansa, addu'a kuma ko addu'a ba addu'a ba ce. To wanda ba musulmi za a masa wannan addu'ar? Kuma Alqur'ani da kansa ke cewa ma kana lin nabi walladhina amanu an yastaghfiru lil mushrikina, ba haka ba ne ba? Baya dacewa ga annabi da mumunai su nemi gafara ga waɗanda suke mushrikai ba musulmi ba. To idan ka ce Talha ba musulmi ba ne ba, to me yasa Ali yayi masa addu'ar Allah ya jin kansa? Ya saba wa Alqur'ani ne? Da fatan muna fahimta. Da Allah yake cewa laqad kana lakum fihim uswatun hasanatun liman ko fi Ibrahima walladhina amanu, har zuwa ƙarshe. Allah yake cewa illa qawla Ibrahima li abihi la astaghfiranna laka. Ai Allah ce kada ai koyi da shi, don saboda mahaifin nasa ba musulmi ba ne, ko ba haka ba? Sai dai faɗan Annabi Ibrahima da ya ce wa babansa la astaghfiranna laka, Allah ce kada ai koyi da wani saboda baban ba musulmi ba ne. Me yasa Aliyu dan Abi Talib ya nemi gafaran Allah gawa ga Talha? Dai saboda waye shi? Musulmi ne. To kai kace kai masoyin Aliyu dan Abi Talib, kuma Aliyu ya ce musulmi ne, kai kace ba musulmi ba ne. Shin da gaske kuwa kana son Aliyu din ma da kansa? Da fata na fahimta. To shine ce Aliyun yatarahamu alaihi an Talha ibn Mutarraf anna Aliyan intaha ila Talha. Yace Aliyu ya kai daidai inda Talha yake yana kan abin hawansa, wa qad mata, lokacin ya mutu. Fa nazala an dabatihi, sai ya sauka akan abin hawansa, dabbansa, wa ajlasahu, ya tashi sai ya ɗauko Talha sai ya zaunar da shi, wa masaha al-ghubar an wajhi, ya goge ƙurar da ya gani a fuskansa, wa lihiyatihi, da gemunsa, wa huwa yatarahamu alaihi, yana cewa Allahumma arhamhu, Allah ka jin kansa, Allah ka masa rahma. Wa qala Ali, sai ce daidai lokacin, laitani mittu qabla hadha bi 20 sana, ina ma da a ce na mutu kafin ganin wannan da shekara 20, idanuna ba su ga wannan ba. Fahimtum? Kenan ashe duk wanda ya ce yana son Ali ɗan Abi Talib dole kuma ya so abin da Ali ɗan Abi Talib yake so, ba haka ba ne? Wannan dama ka'idar soyayya kenan. Duk wani masoyi yana ƙaunar abin da masoyinsa yake so. Ka je ka shiga ka karanta abin nan na masoya na gaskiya, ka kalli masoyin da suke soyayya. Ka ga wani takalmin da masoyinsa ya taba sakawa tun da yana son sa yana ƙaunar takalmin. In ya ga takalmin sai ya ɗauka ya guguge gyara gusa, wannan takalmin masoyina ne. To ina ga mutum? Da fatan muna fahimta. Kaga idan kana ƙaunar mutum ko kare yake so ya kamata ka so wannan karen. Ashe wannan maƙaryata ne, ba masoya Ali dan Abi Talib ne suke faɗa. Dama mun riga mun san ba masoya Ali dan Abi Talib ba ne, ba sa son shi. Wa an Qais ibn Ubada qal sami'tu Aliyan radiyallahu anhu. Qais dan Ubada ya ce na ji Ali dan Abi Talib Allah ya kara masa yadda yawmal jabal, ranan da aka yaƙin Jamal, yaqulu libnihi al-Hasan, yana cewa babban ɗansa Hasan, yana ce ya Hasan wadittu anni kuntu mittu mundu 20 sana. Wallahi yau innan naso da a ce shekara 20 baya na mutu da abin da idanuna suke gani a yau. Ali bin Abi Talib daidai lokacin sai yake cewa qala ya ce bashiru qatil Talha bin nar, makashin Talha ku gaya masa cewa shi dan wuta ne, kuma sa bushara da wuta. Yace bashiru qatil Talha bin nar, ya ce ku yi wa makashin Talha bishara da wuta. Ne saboda ya san wani ne Talha. Ai manzo Allah ce zai istishadi, gashi an kashe shi, yayi ya samu shahada. Ko manzon Allah ce aljanna ta zamo wajibi Talha ya shige ta.
Jama'a muna fahimta? Daga wannan duk sai nuna mana wa'annan sahabban in kana ƙoƙarin kai ka raba tsakaninsu, su sun san cewa haɗe suke, masoya juna ne, masu ƙaunar juna ne, kuma kowanne daga cikin siyasan darajar kowa. Kuma wallahi dama suna cewa la ya'rifu al-fadla illa dhawuhu, babu wanda ya san daraja da falala da girman mutum sai wanda dama shi ma mai daraja da falala da sani da girma ne. In ba shi ko babu wani san daraja wani. Duk wanda kaga yana zagin sahabi dama shi da kanshi la'imi ne. Fahimta? In kai ƙoƙarin girmama irin wannan mutum, ƙara girman kai za ƙara. Sun ce idza akramta la'ima tamarrada. Idan mutum la'imi ne wanda bai da daraja ne, bai san girma ba, in kai ƙoƙarin girmama shi sai ga cewa ya ƙara mai girman kai, da dama bai san girma ba. Amma shi mai girma shi ya san waye mai girma, shi mai falala shi ya san waye mai falala. Kamar yadda ake cewa idan wani malami ne shi ya san wani ne malami, alaysa kadhalik? Kamar ne mai kuɗi ma shi ya san cewa ai wani mai kuɗi ne, wannan kawai su maganar cewa masu kuɗin ba ne ba. To haka ma mutum da ke da falala mai daraja shi ya san mai daraja. Wa'annan sahabai duk gabaki ɗin su wasu daraja ne, babu wanda ya san darajarsu sai wanda dama Allah sai yana da rabon daraja. Kuma duk wanda bai san darajar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ba, dama shi ba mai daraja ba ne, kaskantacce ne, wulakantacce ne. Gwara ka ce gwara kare da shi dan bai san daraja, tunda karnuka ma sun san darajar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai baka sani ba, me amfanin ka? Fahimtum? Kada ka taba zama majalisin da ake cin mutuncin sahabban Annabi Muhammad. In kana wani majalisin zaka iya kai wa'azi a gyara, idan wa'azinka ba zai yi a gyara ba, to ka tashi ka bar wani majalisin, shine aula lak, shine mafi dace gare ka. Saboda zama wannan gurin innaka idan mithluhum, kai ma irin su ne. Allah ta'ala ya samu dace. A nan ne muka zo ƙarshen bayani abin da ya shafi Talha, tunda Talha ya rasu kuma ga irin addu'o'i da Ali dan Abi Talib yayi da kuma nema masa gafara da yi, kuma shine wanda ya tattara wannan wanda aka ce da a wancan ɓangaren da wannan ɓangaren duk gabaki ɗaya ya musu sutura gabaki ɗaya, saboda sanin cewa musulmi ne gaba ɗayan su. Allah ta'ala ya samu dace, Allah ya muna muwafaka. Kamar da muka yi alƙawari tun darasin mu na sati biyu da ya gabata, da satin da ya gabata ya kamata ce mun rufe karatu, amma qaddara Allahu ma sha'a fa'al, sai tafiya ta kama na yi tafiya yasa ba mu samu yin karatu ba satin da ya gabata. Sai yau muka zo muka cika alƙawari na cewa insha Allah za mu samu gaba ya kasance mun zo ƙarshen karatu na karatu mai tsaya kan bayani na Talha ibn Ubaidillah, mun zo ƙarshen kissansa a taƙaice wanda malai ya mana. Saboda haka insha Allah nan za mu tsayar da karatunmu a yau, kuma daga wannan mu da karatu na daidai wannan lokacin insha Allah sai bayan Ramadana in Allah ya sa muna da rayuwa, rayuwar mu ta kai insha Allah. Bayan Ramadana in Allah ya kai mu daidai lokacin kuma da za a fara karatu, za a sanar kuma labari zai yaɗu ko ina, kuma za a ji a zo a ci gaba daga inda ka tsaya kan Az-Zubair bin al-Awwam. Muna addu'a abin da muka karanta a baya har zuwa wani lokaci na daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta muna. Wa'annan sahabai da muke karatu a kansu muna musu addu'a yau da kullum Allah ya ƙara yarda da su, kuma Allah ya samu a cikin jama'a da za su tashi tare da su. Idan mutum ya ce bai so ya bai san ya tashi tare da sahabbai, yana bani mamaki. Wani ba zan manta ba, wani ɗan fim da aka musu ca cewa abin suke aikatawa ba daidai ba ne kaza ne, da ya tashi wajen saboda ya ba mutane haushi, sai ce shi yana addu'a Allah ya tabbatar da shi cikin 'yan fim, ya mutu ɗan fim, a tada shi a cikin jama'a 'yan fim. Muka ce to addu'a sace ma ce mishi amin ko mu ce Allah ya shirye shi, to wannan kuma ya rage a kowa sai ya faɗi abin da yake cewa shine daidai ya faɗa mara. Amma mu muna addu'a Allah ya bar mu masoya sahabban manzon Allah, mu mutu muna son sahabban manzon Allah, mu tashi a cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan ka tashi a cikin wannan sahabban, ka tashi tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Tambaya ce? Na'am, tambaya guda ɗaya insha Allah, saboda lokaci.
Ali dan Abi Talib nam. Ɓangaren Talha da ɓangaren Ali dan Abi Talib, kamar da muka yi magana, dama ce ko kuwa saboda sarin ba lokaci mai faɗi mai isa, sai muka takaita bayanin. Isa ce duk wanda ke da bukatan cikakken bayani da zai bibiya a baya, zai samu karatun da muka yi a cikin littafin Hikma da muka zo daidai wannan waqa'atu Jamal, mu yi magana akan menene ma dalilin da yasa aka yi yaƙin. Shin Talha da Zubair da Aisha sun fito da niyyar yaƙi ne? La, sun fito ne saboda neman sulhu. Saboda neman sulhu. To waɗanda dama su ne suka hatsa wannan wutan da ya fara tun a baya, sai suka raba kansu biyu. Wasu suka shiga cikin jama'an Aliyu sai suka kashe mutane. Wasu suka shigo cikin wancan mako sai suka kashe mutane. Suka ce kamar to wayannan sun kawo mana hari cikin dare, dan suka ce wancan sun kawo mana hari cikin dare. To tunda ana neman sulhu, ana neman gyara, sai gashi yanzu wannan sun kai hari can kuma sun kai hari, me zai faru? Sai zamo yaƙi kenan ko? To shine kusan dalilin da ya haifar da wannan yaƙin, amma babu wanda ya tafi domin yaƙi wani. Da fata an fahimci wannan. Da shi wannan bayanin na da faɗi, yasa na ba da littafai guda biyu. Idan ka so ka samu al-awasim min al-qawasim, zaka samu wannan cikakken labari, ko ka samu littafin Hikmatun min at-Tarikh. In ma baka samu littafin ba, ka samu karatun da muka yi a nan na Waqa'atu Jamal, akwai cikakken labari ko cikakken bayani wani gurin. Wallahu ta'ala alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.